Idan na ga wasu mutane yadda suke bari sauran mutane da suke tattare da su su gaya musu wai abubuwan da za su iya da abubuwan da ba za su iya ba, ko kuma su gaya musu wai su kaza ne, su wancan ne, su wannan ne, sai abin ya ringa bani mamaki. Sai in ringa kallo ina, o dama a ce mutane za su gane idan ka san kanka, ka gane kanka, ka san abubuwan da za ka iya yi, ka san abubuwan da ba ka iya yi, ka san ƙarfinka, ka san inda ba ka da ƙarfi, ka san halinka, ka san abu mai kyau a tattare da kai da wanda bai da kyau. Ba wanda zai zo ya faɗi wata magana da za ta saka kawai ka tashi rana guda kai deciding ba ka iya yin wani abu da kake so ka yi don kawai wani ya ce ba ka iyawa. Ko kuma kai deciding rana guda ka karaya akan wani abu da ka ɗauka saboda kawai wani ya faɗi wani abu a kanka. Abin da nake so mu gane shine journey ɗin nan na sanin kanka, na gane kanka, ba ƙaramin abu ba ne. Mutane da yawa sun fara kuma sun bari. Abu ne mai matuƙar wahala. Amma ko idan ka san kanka, ka gane kanka, ka san kai wane ne, ka san abubuwan da kake iya yi da wanda ba ka iya yi, to babu wanda zai zo ya gaya maka magana ka ɗauke ta haka nan daga sama. Babu wanda za ya zo ya sa ka kai tolerating wani abu da ka san kai ba kai ba ne. Duk wata magana da wani zai faɗi ba za ka bar ta ta kai jikinka ba saboda kai ka san ba kai ba ne. Alhamdulillah.